Ka taɓa tambayar kanka, me yasa wasu mutanen ake girmama su ba tare da sun roƙa ba? Ba wai don sun fi kowa ƙarfi ba, ba wai don sun fi kowa kuɗi ba, amma suna da abu ɗaya, shine iyaka. Amma kafin nan, ka danna alamar likes da follow a wannan bidiyon. Ok, ka danna? To mu ci gaba. Zan gaya maka wata gaskiya game da yadda za ka samu girmamawa ta gaskiya, ma'ana respect. Kada ka yawaita kiran mutum. Idan ka kira sau biyu zuwa sau uku ba a ɗaga ba, to ka tsaya. Idan mutum yana daraja ka, idan ya ga kiran, zai maka feedback. Yawaita kiran mutum a lokaci guda yana rage maka kima da daraja a idonsa. Abu na biyu shine kada ka zama mai kirki fiye da kima. Alheri ba tare da iyaka ba yana zama rauni. Mutane ba sa girmama wanda suke iya juya shi yadda suke so. Abu na uku shine kada ka ba da shawara sai an tambaye ka. Wasu mutanen ba gyara suke nema ba, kulawa suke nema. Idan ka shiga rayuwar kowa da iliminka, za ka rasa darajarka. Abu na huɗu shine ka daina yawan kare kanka da bayani. Mutum mai ƙarfi baya yawan bayyana kansa. Idan ka san dalilinka, to ka tsaya a kai tsayin daka. Abu na biyar shine ka ɓoye shirinka, ka yi aiki cikin shiru, ka zama mai sirri, ka bari sakamako ya yi magana a madadinka. Abu na shida shine kada ka nemi ka zama wanda dole sai an buƙace shi. Ka zama wanda ake zaɓa saboda daraja da ƙimarsa. Abu na bakwai shine ka tuna wannan: ba za ka taɓa faranta wa kowa rai ba. Da zarar ka saka iyaka, ran wasu zai ɓaci, za a zage ka, za a ji haushinka, amma wasu za su ɓace su rabu da kai. Amma waɗanda suka rage su ne za su daraja ka, su girmama ka, kuma su martaba ka. Mutumina, ina so ka tuna wannan: girmamawa ba tare da an roƙa ba ana gina ta ne da hali da iyaka da tsayuwa akan ƙa'ida. Mutumina, idan ka shirya zama mutum mai daraja da ƙima, to ka fara daga yau. Mutumina, ka yi commenting da respect a comment section. Kawai ka sa respect a comment section. Bayan haka ka yi following, sannan mu haɗu a bidiyo na gaba.